Mata gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki 'yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni 'yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike 'yar hau ƙaramar 'yar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta.
Sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kinga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun?
Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan mota, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa bane honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne.
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, likitoci.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka mu rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango bane yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Saboda wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce zan zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka a nan, sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni? Wai menai ne?
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kafi so a zuciyarka kai sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Ah, ina mota kuma?
Motata tana wajen makaniki. Wannan ma da tashi ta fito. Na ji kana ta kira na, ka ce kana son gani na da gaggawa.
Gaskiya ina ma. Wallahi, wallahi tallahi.
Lafiya?
Wani labari ne mai zafi.
Dama na sani ba ta wuce haka. Fesa min.
A'a, feso min.
Na ga fa alamun ka mai da ni kamar wani jarinka.
A'a, yi mana. Ai ke ma kin san an ce magana jari ce, ko ba haka ba?
Magana jari lafiyar kodi?
Yaro ba da kuɗi a biya a baka ba?
A'a. Ko kuma gulma jari ba?
A'a to, yadda kika ce.
Shikenan, bari in tura ma. Gashi nan na tura ma.
Kai! Ha ba. Allah kuɗin nan sun yi kaɗan.
Yayi kaɗan kuma? A'a, bai yi kaɗan ba. Ka dai ƙara duba da kyau. Masu nauyi ne fa.
Na gani. Ke wanda baki labarin fa mai daɗi ne fa kuma zai faranta miki rai sosai.
Gashi nan na ƙara ma wani abu.
A to, ba laifi.
Ina jin ka.
Bari ki ji na gaya miki, mun haɗu da mutumin. A fusace yake.
A fusace? Ina fatan ba ni ne na ɓata masa rai ba.
Ba ke ba ce. Wai ya je zance wajen mutuniyar sai ya ganta da wani saurayi suna hira. Har dariya suke.
Kar ka faɗa mu. Dan Allah da gaske ke Laminu?
A'a to a ƙarshe kin san me ya ce? Haka ya ce saboda haushi wa har zuciyarsa uwa ta bindiga ta fito daga ƙirjin shi.
Ka ji albari iyayen soyayya. Amma na ji daɗin wannan abun wallahi gara da aka yi haka. Ka san yadda labarin nan ya faranta min rai kuwa? Ana wata ga wata. Gaskiya Laminu ka cancanci ƙarin wani abu. Wannan saƙo naka da ka kawo na musamman ne. Ka duba na ƙara maka wani abu.
Na ji zir. A ƙwarai kuwa tabbas alhamdulillah gashi na gani.
Ya shigo?
To na gode ba matsala.
Ni ma na gode.
Sai ki ga.
Sumayya, ni fa ko ina tunanin na fasa zuwa gidan su Zara nan, gida kawai zan tafi.
Me yasa kika fasa zuwa gidan su Zara? Alhalin mun yi ne mu je mu ziyara.
Wallahi gaba ɗaya wani ne ya ɗan ɓata min rai.
Dan wani ya ɓata miki rai, zai hana mu yin ziyara?
Ba haka ba ne, sauri nake, kin san halin Abba, yanzu idan ya dawo gidan ya ji bana na ya dinga Hamida Hamida, in ba a ganni ba kuma ina komawa sai faɗa.
Ko dai mutumin ne.
Ko dai mewa, Suraj kike so ki ce ko? To ni ina ma ya ganni da zai ɓata min rai.
Waye wannan? Ko dai sabon saurayin da kika yi ne?
Wani sabon saurayi? Wannan rabon ne da nake baki labari, wallahi ya takura wa rayuwata.
Wai a ina yake ne?
Wallahi ban san ta ina yake zuwa ba. Idan ina tafiya kawai sai in gan shi ya faɗo yadda kika san aljani. Yanzu haka muna tafiya zaki iya ganin shi.
Mu je in raka ki, ki ga yadda ake wa 'yan daba. Kin san 'yan daba da musu takarda ne.
Kin je ki da gaske kaman zaki iya.
Ok, to mu je ki gani.
Mu je ɗin to mana. Yawwa, dakata. Kin ga wancan nazarin mai shan sigari?
Wancan?
Shi ne.
Shi ne raban?
Shi ne.
Bari ki ga in je ya ga yadda ake wa 'yan daba.
Yawwa mutum.
Kai malam mai shan sigari. Kalle ni da kyau, na zo ne maka kashedi.
Ni? Ni zaki wa kashedi? Wa zaki wa kashedi ni? To akan me?
Akan ƙawata mana.
Wace ce ƙawarta ki?
Oke, kana nufin cewa baka santa ba ma. Baka santa ba, ga ta can?
Oh, akan baby na ne? Ke ya kwakwar. Bari in gaya miki gaskiya. Ba a shiga lamarin soyayya. In kika ce za ki shiga abin da ya danganci soyayya za ki ji kunya. Ya kwakwar kawai. Babe, ya ne? Ke ina kika je kika samu wancan ƴar kwakwar ɗin ta zo ta wani cika mutane da surutu?
Kai malam, ni ce kwakwar ɗin? To tabarkalla masha Allah. Kuma in dai Hamida ce, wallahi ta fi ƙarfinka kuma sai mun ebo maka 'yan sanda.
Ko ba 'yan sanda ba? Ke, kin ma fice darajar ta wallahi. Na rantse da girman Allah da sai na tattaka ki a nan gurin.
Okay. Wai dama yanzu kina da sauran lokacin shi da a can ba ku gama abin da za ku yi ba?
Babe, babe za ki babe, babe, babe.
To ni kin ga na yi tafiya. In kin ga dama ki biyo ni, in kin ga dama ki.
Love you, babe.
A'a. Salamu alaikum. Hamida,
Me yake faruwa kuma?
Gaskiya Umma na gaji.
Da me fa?
Da yadda muke faɗawa rikici akan Suraj. Na yau daban na gobe daban Umma.
Wai me ya faru ne?
Umma, na fahimci duk tashin hankalin da muke faɗawa akan Suraj.
Amma wani abu ne ya faru yanzu, Hamida?
Umma, ana yi ma rayuka barazana duk a dalilin Suraj.
Banda abinki Hamida, duk wani abin alkhairi ai ya gaji haka. Hamida, to yanzu wani laifi Siraji ɗin yayi?
Ni dai Umma na gaji kuma na haƙura da Suraj ɗin.
Hamida kenan. Ki tuna abin da Siraji ya mana. Tun daga farko har izuwa yanzu. Hatta gidan nan da muke, Siraji ne fa ya sa mahaifin shi ya saya mana. Yanzu idan kika ce kin haƙura da shi, ai kin ga maƙiya sun samu galaba kenan a kanki. Hamida, ki sani irin waɗannan matsaloli in suna tasowa, tamkar gishirin nasara ne a rayuwa. Yanzu idan kika ja baya, ai maƙiya sai su ce sun yi galaba a kanki. Kin ga kuwa su ma sun samu abin da suke so, sai su su zo su maye wajen.
Umma, na yadda sun yi galaba ni na faɗi. Ni ba na so na haƙura.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zainab.
Anti?
Bismillah.
Ga abinci ki ci. Na gode.
Haba ba, haba, me na godiya kuma Zainab?
Sai dai bana jin cin abincin.
Har yanzu ba za ki wasar da wannan damuwar naki ba? Ki duba halin da mahaifinki ke ciki. Sanadiyar wannan damuwar da kike ciki.
Na sani anti. Ai na cire.
Ni ban ga alama ba.
Wallahi na cire.
To, idan ki rage, ki ci abincin. Sai na ci abincin dan Allah. Lafiya? Menene? Zainab, sha ruwa, sha ruwa, menene? Lafiya? Lafiya? A'a, inna lillahi wa inna ilaihi. Menene me?
Kirjina, kirjina.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Malam.
Na.
Yarinyar nan fa ba hankali ne da ita ba. Abin da take ikirari za ta iya aikatawa fa.
Kai. Yanzu don Allah don Annabi so kike naɗa hannuna in zuba mata ido duk irin wannan shakiyancin da take? A zuba mata ido kenan?
Ba haka nake nufi ba. Amma dai abin da kake shirin yi, wata rana ba zai haifar mana ɗa mai ido ba fa.
Gaskiya ne. To yanzu ya kike so a yi?
Malam, yawwa, addu'a kawai ya kamata mu yi mata.
Gaskiya ne. To amma ki sani wata rana, wata rana idan na fito daga masallaci kada a same ni na yi wanwar a ƙasa saboda tunanin yarinyar nan da tunanin abin da take yi zai iya kwantar da ni, zai samu ciwon zuciya an faɗin mutu a banza.
Haba malam, ka daina wannan furuci, in Allah da Allah ba zai nufa ba.
Allah ya yarda, Allah ya sa. Kuma duk lokacin da na yi sallah sai na yi addu'a a sujjada sai na ga Allah, Allah ga 'yata, Allah ka shirya ta, Allah ka shirya ta. Kuma ba zan daina ba amma wannan yarinyar, wannan yarinyar.
Yawwa, abin da ya kamata a yi kenan, shi da kake ganin addu'a baya faɗuwa a ƙasa, komin daren daɗewa wallahi sai ya yi amfani.
Ba wani abu da ke a ɗaki ne?
Ba komai malam, yanzu dai na aiki yara su siyo min gawayi.
Bari in ɗan shiga in ɗan miƙe, kina nan ko?
Ina nan ka zauna a nan.
Amira! Amira! Ki zo ki ɗauki abincinki.
Hafsa! Hafsa! Ina matar gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama babu?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta.
Sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kinga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun?
Wai dakata, shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya ba da umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Na faɗa a rijiyar ƙaunar sahiba. Iyo zabari ki zo ki kamo ni da ƙugiya.
Amma oga, rijiyar me ka faɗa?
Rijiyar soyayya, ƙashi.
Amma akwai kada a rijiyar?
Me kake nufi, ƙashi?
To ai kana kusa da shi ne oga.
Ya ana magana serious kana kowa wasa.
Oga, ina gaba ɗayanka kayi laushi ne.
Hitila, ai tun jiya wallahi ko da dare ma yayi kasa bacci ne, da na kwanta sai na tashi.
Me ka sha ne haka oga?
Ƙashi, na sha zuma soyayya.
Oga, da alama yau ba lafiya ba.
Hitila, kana so ka ce kenan na haukace?
To ai oga kamar ba kai ba.
Hitila, Ai na daɗe da zama ba ni ba. Tun lokacin da wannan yarinyar mai kalar cakuletin ta kawo mana aiki.
Oga, ba dai santa kake ba.
Kuma fa
Tab, akwai ƙura.
Hitila, menene ƙurar?
To ai oga, gani ne zaren ba kalar yadin ba.
Kai, ni ma fa ƙaramin mutum ba ne, Hitila.
Eh, haka ne oga, kai babban mutum ne, amma fa a kwalta.
Kai, wai ina wayata ne?
Tana gurin caji.
Ke to kai maza maza ka karɓo min ita domin ina so in kira yarinyar nan.
An gama, oga.
A'a. Ke lafiya dai ko?
Da lafiya lau baba.
To, amma ya kike ƙoƙarin ɓata rawarki da tsalle ne?
Ya haƙuri, ba manta ne ban gaya maka ina da wani saurayi ba.
Shi Sirajan ya san da cewa kina da wani saurayin ne?
Ya sani baba.
To, ya aka yi ya san cewar kina da wani saurayi?
Ya kamata ya sani.
To, ni
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abin da nake so, ki dai ba a hankali ki kiyaye.
To.
Ni zan je su. Wa alaikum salam.
Farawa da iyawa.
Kin san yadda nake jin daɗi a zuciyata kuwa? Yau wai Hamida take cewa ba ta son Siraj?
Dama ba na gaya miki ba, ai aikin malamin nan tamkar yankan wuƙa ne.
Yanzu dai mun kori Siraj daga zuciyar Hamida. Sauran abu ɗaya.
Menene kuma?
Mu kore ta daga gidanmu.
Dan Allah dan annabi ki dinga tausaya mana. Dan Allah ki dinga tausaya mana. Dubi abin da yake so ki jefa kanki a ciki, ki jefa mu a ciki. Kina tsammani in muka rasa ki wani hali zaki jefa mu? Amma kin san dai abin da likita ya faɗa. Wannan hawan jini ne kuma ga abubuwan da suke kawo hawan jinin. Tunani da wasu abubuwa. Ke ma naki tunani ne, dan Allah ki ƙoƙari ki rage su. Dan ki tausaya mana.
Zan yi ƙoƙari.
Ba ƙoƙari zaki ba, denawa zaki gaba ɗaya.
Kina jin Zainab? Ki mai da komai ba komai ba. Allah zai kawo miki mafita a inda ba kiya zata.
Haka ne anti.
Zainab, mu ma abin da ya faru da mu kenan lokacin da ba ganki ba. Amma da muka bar komai ga Allah, sai Allah ya dawo mana da ke a lokacin da ya so. Insha Allah komai zai wuce.
Ungo, kai ta je ta sha magani. Da Allah ki dinga kula.
To Abba.
A'a. Amma ni fa yarinyar nan ta bani mamaki matuƙa gaya. Gaskiya.
Malam, tunda wannan ne na farko sai a mata uzuri.
To yanzu ke kina ganin ba ta yi tunanin cewa in Siraji ya ji ba zai ji daɗi ba tana kula wani?
Malam, duk da Hamida tana da hankali, yarinya ce.
Amma duk da yarintarta ta san abin da ya dace.
Malam, sai dai haƙuri.
Kuma har yarinyar ta yi girman da za ta kalli idanuna ta gaya min cewa wai Siraji ya sani. Ni abin da yake damuna yanzu da wani ido zan kalli Siraji?
Malam, kila zai fahimci cewa ba da sanin ka ba ne.
Abubuwa suke faruwa.
To amma ba kya tunanin akwai shawarwarin ƙawaye a wannan al'amari kuwa?
Malam, kana nufin zuga ta ake yi?
Ina nufin haka gaskiya.
To yaushe Hamida take da ƙawaye?
Ai abin da zaki duba ba wai sai tana da ƙawaye da yawa ba. Ƙawa guda ɗaya tal ta isa ta rikirkita tarbiyyar da duk aka yi mata.
To ai ba da ƙawan da ya wuce Fa'iza.
To ita Fa'izan mun gama aminta da irin tarbiyyarta ne? To ni dai ina fatan cewa babu hannunta domin ba na so in daƙile ƙawancensu.
Allah ya sa haka.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Waye ne?
Lamini ne.
Amma alaikum salam.
Kare.
Laminu.
Na'am.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Ka ce kai ne ke tafi yau.
Wallahi ba ni kaɗai ba ne, ni da mutumin ne.
Wa kenan?
A'a, Najib.
Haba Laminu. Ya za ka kawo min wannan ɗan baƙin cikin nan wurin? Da alama dai ka labarta masa abin da nake ciki ko?
Ai ya gane rayuwa ba komai kai dai kai a'a bari. Najib.
Na'am.
Yau shigo mana.
Assalamu alaikum. Suraj. Ai dai ko ba komai ka gaisa da ni ko? Ko dai daɗin ba gaisa da ni ba ne?
To ba shi kenan ba mun gaisa sai me kuma?
Shikenan. Sai ka roƙe ni na yafe maka.
Saboda ni ne ɗan baƙin cikin naka?
A'a.
To saboda me?
Saboda baka yi saurin fahimtar da ni ba har na yanke maka hukunci. Amma a yanzu na karanta wani littafi mai suna Love. Karatun littafin ya sa na fahimci wasu abubuwa da so yakan iya sakawa. A ciki har da halin da kake ciki a yanzu.
Yanzu kana nufin kana goyon bayana kenan.
A'a, amma dai na fahimce ka sosai. Ɗan Alhaji dai?
Wai Hamida za ta iya kallon tsabar idona ta ce ta tsane ni? Tunda ta faɗa min haka, na ji wani zazzaɓi ya rufe ni. Na zo na sha magani, amma na fuskanci maganin ba zai magance min wannan matsalar ba.
Allah sarki, duk na karanta wannan damuwar a cikin littafin Love.
Kai ka san me yasa na aika a cikin gida aka kira ka?
A'a, sai ka faɗa.
Kasancewar ka matashi kuma baban soyayya a area nan, na ga dukkanin 'yan mata kowacce rububinka take yi. Shi yasa na kirawo ka ka gaya mun menene abin da kake yi musu 'yan matan da suke rububinka haka. Ni na san dole da akwai wani sirri wanda shi ne ya sa ko kake faɗa ko kake karantawa ko kake wani abu 'yan matan da suke rububinka, saboda ni ma akwai wacce na gano kuma na ji ta kwanta min a zuciyata.
Sirri kuma ban fahimta ba.
To akwai wata yarinya ne da na mato a kanta, ni ma nake so na aure ta. Yarinya tana ta min walawala kuma ina bala'in santa. Saboda haka shi yasa nake so ka gaya min wannan abin da kake yi. Ni ma idan na je na yi kawai eh ka gane?
Yanzu na fahimta hakan yana da nasaba daga wankanka, iliminka da natsuwarka.
Kai kai kai, da Allah da Allah da Allah da Allah saurara. Ana maganar soyayya, me ya kawo wani maganar wani ilimi ko wata nutsuwa a wani soyayya? Mata fa aka ce ma dole ne dole mai ilimi aka ce ma. Ina ma gwanda gwanda ma wanka, ɗaukar wanka, ɗaukar wanka ne wannan, eh dole sai mun sa sai an sa mu a ciki. Amma ka kana wani ilimi nutsuwa wai ba shi nake magana ba da Allah. Kai kaga da Allah malam, in zaka gaya mun kalamai na soyayya da zan je na gaya mata kawai ka gaya mun.
Idan kuma ba za ka faɗa ba ka gaya min. In ka faɗa min daidai ka san menene, idan kuma kai kuskuren gaya min na je na faɗa abin da ba shine ba ka san menene. Kai wannan kallon kuma fa dala da kaurin ƙura min ido, me haka?
Irin wannan kallon ne za ka yi mata idan ka je wurinta.
Allah baban soyayya. To ina jin ka.
Sai ka ce mata, ya ke tauna ƙashi soke tsotse ta cikin zuciyata.
Kai me wani tauna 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 menene? Tauna kai wannan ba zai yiwu ba.
Idan ba za ka iya ba, ka gane, bari ka ban waya ka sai in rubuta maka sai ka haddace.
A'a ka ga ba sai ba haka za a yi ba, ga wayata rubuta min a wayata kawai.
Ok, bari in tura ma da wayata. Idan ya so in ka shi haddace wannan sai in ƙara baka wani.
Ok eh shikenan to tura mun. Tura mun amma ka tabbatar ka tura mun daidai kuma zan karanta daidai, in aka samu haka sai akwai damuwa. Ka fahimta? Kar fa ka yi mistake fa. Ka tura min shi daidai fa.
Yawwa, na tura maka.
Baka da kesto. In abu ya yi kyau za ka ji ni, idan kuma aka samu akasi nan ma za ka ji ni.
Kin san menene? Wai da ni za a ba da sadaka.
Wai da daga ci kashe kan naki zaki yi?
In ma ban kashe kaina ba ai bakin ciki sai ya kashe ni.
Yanzu dai mu da kan maganar.
Ina jin ki, yanzu ya za a yi Hamida ta bar gidanmu?
Inda za mu je kenan.
Amma kina ganin komai zai tafi daidai?
Za ki sha mamaki, mu je kawai.
Mu je.